Barkanmu da wannan lokaci, sunana Abubakar Maccido Maradun, ga kuma takaitattun labaran na Aminiya. Dubun wasu 'yan sanda ta cika bayan an same su suna yin waya da 'yan ta'addan da suka tsere daga gidan yarin Kuje. An kama 'yan sandan ne da ke kula da kes ɗin 'yan ta'addan ne bayan an tatsi sautin ganawarsu ta waya, inda aka ji suna haɗa baki da 'yan ta'addan da suka tsere. Mai shiga tsakanin gwamnatin Najeriya da ƙungiyar Ansaru domin ganin an sako fasinjojin jirgin ƙasan Abuja zuwa Kaduna, Tukur Mamu, ya ce gwamnati ta samu rahoton yiwuwar kai hari a kurkukun Kuje, amma ta ki ɗaukar matakan daƙile shi. Tukur ya ce ƙungiyar Ansaru ce ta kai harin, wanda a sanadiyarsa ɗaukacin mayaƙan ƙungiyar Boko Haram suka tsere daga gidan yarin da suke tsare. A wani sabon bidiyo kuma da ta fitar a ranar Laraba, ƙungiyar ISWAP, uwar ƙungiyar Ansaru, ta yi iƙirarin kai harin. Gwamnatin Saudiyya ta sallami shugaba da wani babban jami'i a wani kamfanin kula da hidimar alhazai ta ƙasar, tare da fara binciken su akan rashin ingancin ayyukan kamfanin wajen kula da alhazan aikin hajjin bana. Ma'aikatar aikin hajjin ta Saudiyya ta ɗauki matakin ne bayan wani zama da ta yi da majalisar daraktocin kamfanin, sakamakon rahoton da jami'an ma'aikatar suka masu kula da ingancin ayyukan suka shigar. Sai labaran ƙasashen waje. Rasha ta samu dala biliyan 24 daga sayarwa ƙasashen China da India iskar gas a cikin watanni 3 da ta aukawa makwabciyarta Ukraine da yaƙi. Wannan na nuni da yadda hauhawar farashin kayayyaki a duniya ke takaita ƙoƙarin Amurka da ƙasashen nahiyar Turai na hukunta shugaban ƙasar Rasha Putin. Yanzu kuma sai abin da ya shafi labarin wasanni. Chelsea na dab da ɗaukar ɗan wasan gaban Manchester City, wato Raheem Sterling, ɗan tawagar ƙwallon Ingila. Ana sa ran dai shi zai bar ƙungiyar ta Manchester City akan fan kuɗi miliyan 45 da kuma wasu tsarabe-tsarabe. Ƙarshen labaran namu kenan. Sunana Abubakar Maccido Maradun.